Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna nan a cikin wannan shiri naku mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, da muke tattaunawa da bakon shirin namu Malam Yusuf Manzo a cikin tarihin Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim. Inda Malam ya koro mana bayani filla-filla game da yabo da kirari wanda Allah maɗaukin sarki ba Annabi Ismail. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Malam Yusuf, ka koro bayani game da Annabi Ismail ya kasance mutum ne mai umurtan iyalin shi da sallah. Gabanin shi annabawa irin su Annabi Lukman, Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwa uba, dukan suna umurtan iyalansu da sallah.
Da sauransu. Duka su Isa.
Kai mana bayani game da kwadaitar da yara akan yin sallah tun suna shekara 7, in sun kai 10 a dake su. To fa sai ka ɗauko wani bayani mai matuƙar muhimmanci cewa yaro a kwadaitar da shi da ayyukan alkhairi, sallah da makamantansu. Kar ya zama in bai yi ba a hukunta shi hukunci na ƙarshe duka. To a matsayinka na malamin tarbiyya, daktan nan gaba kaɗan insha Allah, ka fara zaƙulo mana hanyoyin tarbiyya cewa kada mutum ya ɗauki duka shine da shi yake buɗewa da shi yake rufewa. Kamar yadda muka san tarbiyya a yau, yaro da ya yi laifi a makaranta duka, a gida duka, tsakanin abokai duka, babu wani uslubi, babu wata hanya ta tarbiyya. To ka ɗauko bayani akan wani abu da kake ce mai targib, to nake so ka ɗan ƙara faɗaɗawa don ni da masu sauraronmu kuma mu ƙara fa'idantuwa. Gare kamar Yusuf.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Sheikh Shu'aib, idan muka lura
Na'am.
inda ya zo kamar yadda ya zo a hadisi cewa mu riƙa umartan yaranmu da kula da sallah idan suka yi shekara 7.
Na'am.
To daga sun wuce shekara 7 nan zuwa 10 za a ci gaba da bibiyansu. Ya amuru ahlahu bis sala, za a riƙa umartansu.
Na'am.
Sai sun kai shekara 10 ba sa sallah ko kuma ba su damu da sallah ba tukwanan za a dake su.
Na'am.
To abin da ya kamata a wannan tsakankanin shekaru 3 da ya kamata a yi shine abin bayani da na fara, kwaɗaitar da su.
Na'am. Na'am. Kwaɗaitarwa.
Yana daga cikin hanyoyi da zai sa su so sallan ma, su yi sha'awan sallah.
Allahu Akbar.
Misali, wani na abu na farko da ya zama kai ɗin kana yi tukuna, ma'ana uba ya zamo ya kula da sallah.
Gaskiya ne.
Abu na biyu shine kwaɗaitar da su ta hanyoyi da dama. Sai ka ga iyalan naka me suke sha'awa.
Na'am.
In matarka ce ba ta kula da sallah, za ka iya magance matsalan ta fuskoki da dama. Daga ciki za ka iya cewa wance me kike buƙata ma'ana a rayuwar? Za ta iya cewa abu kaza ne.
Leshi ko firiji ko talabijin ko kujeru.
Za ta iya cewa to ko kuma kawai ne wallahi ina fi sha'awa na ganni a Makka, ina so na yi aikin haji.
Eh.
Ce to ai aikin haji na masu sallah ne.
A ƙwarar gaske.
Saboda haka ni zan biya miki kujerar haji ki je ki, amma za ki ɗauka alkawari za ki ci gaba da kula da sallah.
Sallah. Allahu Akbar.
Me kake tsammani?
A shikenan kuma ga mata da son zuwa Makka.
To kaga ko, saboda haka akwai hanyoyi da yawa na kwaɗaitarwa. In yaran ne, sai ka ga ɗanka, yaronka me ya fi sha'awa a rayuwa. Sai ka ce wani na in dai ka kula da sallah, abu kaza da kake so ni zan siya maka.
Allahu Akbar.
Duk abin da kake so zan maka a rayuwa.
Na'am.
Kaga kana kwaɗaitar da shi.
Kuma zai ƙarfafa mai gwiwa.
Ƙwarai kuwa.
Allahu Akbar.
Ya daga cikin hanyoyi har yanzu shine Malam Shaibu, wato yi musu nasiha da wa'azi.
Na'am. Na'am. To malam, gabanin ka kai ga nasiha, wato babin da ka buɗe na kwaɗaitar da yara ayyukan alkhairi ya tuna mun abubuwa guda biyu. Malamin mu a Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa aljanna ce makomashi.
Amin ya Rabb.
Na taɓa ji a wasu karatuttukan shi a baya game da haddar Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, mahaddacin Alkur'ani ne na gaske.
Gangaran ma.
Yake ba da labarin cewa mahaifinsa tun yana ɗan ƙarami, mahaifin shi ma'aikaci ne haka, masha Allah, ba wai mai ƙarfi ba ne da wadata.
Na'am, na'am.
A lokacin Malam Jafar yana ƙarami, babu abin da yake so kamar keke. Ya zama an sai mai keke yana ɗan ƙarami, shi ma yana ɗan fantamawa kamar da yara. Sai mahaifin shi ya mai alƙawari ya ce abin da nake son ka da shi ka haddace mun Qur'ani.
Aji.
Ya ce in dai ka haddace mun Qur'ani zan sai ma keke.
Mm.
Allahu akbar. Daga nan kuma Malam Jafar ya ɗauki himma.
Ajib.
Ya haddace Qur'ani, mahaifin shi kuma ya sai mai keke.
Allahu akbar.
Ka duba ta'asirin cika alƙawari da mahaifin shi ya mai, yadda al'ummar duniya ta fa'idantu da karatu.
Shi ne. Ƙwarai kuwa, da ma hanyar da uban ya biyo ta wurin kwaɗaitarwa ne.
Uban ya bi na uslubin, yawwa, ya kwaɗaitar da shi.
Ma'ana targhib. Kwaɗaitarwa ne. Wannan kuma kamar yadda ka faɗa, ka duba asar ɗin da ya bari a rayuwa.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Saboda haka kamar yadda na yi bayani, bayan wannan shine jan hankali ta nasiha. Wane nan ba ka Mm.
Nasiha. To ai malam, gabanin ka je nasihar, ka san mu 'yan jarida mukan dan muna labarai sukan dan burge mu.
Na'am, na'am.
Wato akwai wani abu na gani a nan garin ku Madina.
Mm.
Wato a firamare a Madina na gani, wato subhanallah, wato malamai kowa da irin nashi uslubin. Dama malaman firamare da sauran malamai da iyaye za su ɗauki wannan uslubi da yake. Wani abu na gani mai ban sha'awa game da kwaɗaitar da yara akan sallah.
Mm.
Wato akan ba yaro ko yarinya fefa a makaranta. Fefan nan tana zane ne da wata bishiya. Bishiyan nan tana da reshe adadin satuttukan da za a yi a fasali, a term.
Na'am, na'am.
Misali first term, alal misali kamar mutanenmu Najeriya muna amfani da first term, second term, third term.
Mm, haka ne.
To amma na san su Saudi Arabia suna amfani da fasali ne, faslu awwal wa faslu thani.
Mm, semester first.
To semester ko makamancin haka. To sai amfani da wannan term din, adadin satuttukan da za a yi. To kowane wannan bishiyar tana da adadin wato reshe adadin satuttukan.
Mm.
Misali za a yi sati 15 ana karatu, to akwai reshe 15. Kowane reshe yana da kuma ganye guda bakwai. Kaga adadin kwanakin na sati.
Mhm. Kwanaki ne. Mm.
To a ƙasa kuma wannan bishiyar wato fanko ce, ba a yi mata ado ba.
Eh.
To a ƙasa sai a ba da wasu launuka kala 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 uku, sai a ba yaro, sai a ce to kaga wannan bishiyar, eh, to sallolin wannan fasalin ne, wannan tam ɗin ne.
Mm.
Malam sai ya ce ma yaro ka tafi da wannan takardar gida, duk ranar da ka yi sallah asubahi a kan lokacinta a jam'i, to kai ma ganye ɗaya shaida da ainihin wato alama green, ɗanyen haki, wato ruwan ganye.
Ya cewa alama. Mm. Eh.
Ka san kala ne mai kyau, kalan 'yan aljanna da makamantansu.
Ƙwarai kuwa.
Da haka idan yaro ya sallah a kan lokacin shi, wannan ganyen sai ya yi mishi wato kalan
Mm. Wannan kalan. Ya rine wannan wajen.
green, ya rine shi.
Mm.
Amma idan ya yi sallah ba a kan lokacinta ba, ƙila sallah asubahi sai da safe ya yi ta, to sai ya yi fenti ja.
Mm.
Kaga da ganin ja ka san akwai damuwa. Idan ko bai yi sallah ba kwata-kwata, to sai ya yi kala baki.
Haka ne.
Fa subhanallah, kaloli ne guda uku kuma mai kyau, kore, ka yi sallah kuma sallah akan lokacinta.
Mhm. Wato kaloli ne guda uku. Na farko kala kore. Koren kala shine an yi sallah a kan lokaci.
Ja kuma an yi sallar, baki kuma to kuma sai a bar yaro tsakanin shi da ubangijin shi.
Sai kuma ja, amma ba a kan lokaci. Ba a yi sallan ba ma.
Kaga tun daga nan an koya ma yaro jin tsoron Allah.
Mm.
Da haka shi da kanshi in lokacin sallah yayi, in yayi sallah zai zo ya rubuta. Da haka a ƙarshen tam abin zai baka sha'awa gurin malaman, sai a irga sallolin da ya yi su a kan lokaci. In sun fi yawa sai a bashi kyauta ta musamman.
Mm.
To kila mai tambaya ya tambaya, to idan aka yi rashin sa'a fa, aka irga sallolin da bai yi ba sun fi yawa, ko kuma sallolin da ya yi ba akan lokaci ba sun fi yawa, me za a yi?
Haka ne. Sun fi yawa, na'am.
Mai duka za a yi mai ko mai? A'a, shi ma sai a bashi kyauta.
To, a'a.
Ka san kyautan me za a bashi? Kyautan ya faɗi gaskiya.
Ikon Allah.
To ka gaya mun malam, a nan ya za a yaro ya lalace?
Zai wahala.
Ko ta kowace fuska yana da riba.
Zai wahala ta kwaɗaitarwa.
Idan ma bai yi sallar ba, in dai ya rubuta bai yi sallar ba, za a ba shi kyautan gaskiya. Kaga koda da wato kima ta gaskiya ya suɓa an karu.
Mm. A sosai, sosai. La, la, ba ƙaramin ƙima ba ne.
So kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci, iyaye da malaman makaranta ya zama suna da uslubi na targhib.
Sosai kuwa.
To malam, ka dan fara magana bayan kwadaitarwa akwai matsalar wato hanya ta nasiha.
Ƙwarai kuwa. Yauwa, bayan nasiha ta ma'ana da lafuzzuka masu kyau, masu daɗi haka.
Na'am.
Wane na'am, ba ka gani 'ya'yan abokan, ma'ana abokananka, ba ka ganin suna sallah a kan lokaci.
Suna sallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Me yasa kai ba ka son yin sallah ne? Me yake faruwa?
Allahu akbar.
Haka ga kullum kana ganin su daga lokacin sallah yayi baka sha'awa kai ma ya zamo yauwa ka zamo mai kula da sallah da sauransu.
Allah. Ka zama mutumin kirki. Allahu akbar.
Ta jan irin wannan jan hankalin zai sa yaro ya mai da hankali, saboda yaro a kullum a al'adansa yana son abin da yake kamar akwai na musabaka haka.
Mm. Na'am. Na'am.
Eh mana, na gasa.
Gasa. Mm.
Daga ya gani wane yana yi, wannan kaɗai ya wadatar ya samu gamsuwa cewa eh, ya kamata ni ma na yi.
Shi ma yayi. Allahu akbar.
Shi yasa wato wannan ma daga cikin hanyoyin da zai iya taimakawa. Daga ciki har yanzu akwai kawo masa labaru, misali kissoshi na mutanen da suka kula da sallah da sakayyan da suka samu, ma'ana riban da suka samu, da kuma ka kawo musu wasu kissoshi na wasu mutane daban kishiyar wannan wanda ba su kula da sallah ba, a ƙarshe kuma rayuwarsu yaya ta kasance tun a nan duniya ma.
Mm. Da irin fa'idar da su. Mm. Allahu akbar. Mm. Kishiyar waɗannan. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin abin da zai bar tasiri a zuciyar yaro, ya ja kuma hankalinsa ya mai da hankali a kan sallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai dai hanyoyi da yawa na wanda
Bi ma'ana shi dai duka shine mataki na ƙarshe. To Allah ya tsare mu, Allah kuma ya shirya da mu, ya shirya da 'ya'yanmu.
yawwa. Amin.
To Allah gafarta malam, siffofin Annabi Ismail suna da yawa.
Amin.
Mun yi magana akan sadiqal wa'di, mun yi magana ya amuru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya, cewa wato Allah ya yarda da shi, ya samu mataki na zama wanda Allah ya yarda da shi.
Na'am. Na'am.
To malam, a baya fa kayi ta ishara akan yarda yarda, haka kawo cewa yardar Allah yana tare da yardar iyaye da makamantan wannan. Wai yaya zan bi ne, wace hanya zan bi ne Allah ya yarda da ni? Wannan ita ce tambayar da nake so in yi, kuma na san masu kallon mu da sauraron mu su ma za su zo su je wannan amsa.
Gaskiya ne.
Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Ga annabawan Allah, wa kana inda rabbihi mardiya, ridallahi fi ridal walidain. Wai yaya mutum zai bi, wasu hanyoyi ne malam, ku ne malaman tarbiyya, yadda zai mutum ya sami yardar Allah?
Wato man Shaibu, akwai wato hanyoyi da dama wanda musulunci ya shimfiɗa,
Na'am.
inda idan mutum ya bi su da izinin Allah zai samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ka yarda da mu.
Amin. Daga cikin wayannan hanya na farko shine wato bin umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Bin umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi wanda zai taimaka bawa ya samu yardan Ubangiji subhanahu.
Allahu akbar.
Ka lura mana, kai da iyalanka da 'ya'yanka, za ka lura, in ka lura za ka ga wanda ya fi bin umarninka, in kai wane ka yi abu kaza yake yi a kan lokaci, za ka ga hankalinka ya fi kwanciya da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
In wani abu ma ya nema sai ka ga ka bashi, wani abu ma bai tambaya ba za ka ɗauka ka bashi.
Allahu akbar. Sai a yi mai. Gaskiya ne wani a ɗabi'a.
Yawwa, to haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake.
Allahu akbar.
Shi yasa yana daga cikin bin Allah ɗin shine bin iyaye, wanda shi ka kawo ɗazu cewa ridallahi fi ridal walidai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutum ya bi umarnin iyaye muddin bai saba ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya kyautata musu, ya nemi yardansu, ya kusace su, ya musu hidima.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu
Kada ya yi abin da zai ɓata musu rai.
Allahu akbar.
Kada ya manta wata rana shi ma zai zama uba.
Gaskiya ne.
Duk fa abin da ka shuka shi za ka girba.
Wannan haka yake.
In khairan fa khair wa in sharran fa shar.
Allahu
Shi yasa mutum ya kamata ya san da wannan.
Allahu.
Ridal walidain yana daga cikin hanyoyi kamar da ya zo a hadisi ridallahi fi ridal walidain, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn As.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu man Sha'ibu shine al'amalu salih.
Na'am.
Shi kuma ya ƙunshi kowane irin aiki, aiki na gari, al'amalu salih, aiki na gari.
Aiki na gari. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Wato kyautata ma mutane wanda suke buƙatan kyautayi kowane iri ne, kyautatawa, tausayi daga cikin kyawun halaye, ma'ana cika alkawari wanda muka faɗa.
Allahu akbar. Kyautatawa. Mm. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Mm. Amana.
Wa'in duka yana daga cikin al'amalu salih.
Allahu akbar.
Hatta salon magananka ya zama mutum ne in za ka yi magana ya zama akwai, za ka zaɓi kalmomi wanda za ka faɗa ma mutum ya masa tasiri a zuciya.
Allah. Allahu akbar.
Ko mutum saɓani kuke da shi, akwai hanyar da za ka bi ka masa tasiri.
Mm. Allahu akbar.
Saboda haka al'amalu salih yana daga cikin hanyoyin da mutum zai iya samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala, izinin Allah. Allah yana cewa innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya.
Allah. Na'am.
Ko kuma khairul bari'a. Jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu an.
Allahu akbar. Ka iso wajen.
Alladhina amanu wa amilus salihat.
Allahu akbar.
Kafin ma wannan Allah ya ce wanda suka yi imani, suka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, suka yi kyakkyawan aiki. Me yasa Qur'ani ya haɗa sifofin nan guda biyu? Ba zai yi ba.
Allah.
Duk dole, duk sharaɗi ne. Ma'ana idan mutum ya zama mumini, ya zama ya sifantu da wannan sifa na kyakkyawan aiki.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba dan kuma ba ne, saboda kyan aiki za a iya samu hatta kafiri zai iya kyakkyawan aiki. Za ga kafiri ne yana kyautata wa iyayensa, yana da riƙon amana, amma in babu imanin ba zai amfane shi ba.
Eh, gaskiya ne. Ba zai mishi amfani ba. Allahu akbar.
Shi yasa mumini yake da wannan martaba da falala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Innal ladzina amanu wa amilu salihat.
Wa amilu salihat.
Man Sha'ibu, yawanci a Qur'ani in aka yi magana imani, mutane sun zaci abu ne mai sauƙi. Alhali ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Ma'ana ya za a yi mutum ya san cewa ya kama hanyar zama mumini ma tukuna?
Allahu akbar.
Saboda martaba ne mai girma, bayan musulunci zai zo.
Allahu akbar.
Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna.
La ilaha illallah.
Al-a'rab, larabawan ƙauye suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallama, suna ga sun karɓi musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amanna. Allah ya ce lam tu'minu, ba ku zama muminai ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai mu mun shiga musulunci.
Allahu akbar.
Saboda haka wato imani ba ƙaramin mataki ba ne.
Allahu akbar.
In yawanci ya ayyuhal ladzina amanu, saboda mataki ne mai muhimmanci, shi yasa a Qur'ani ba za ka taɓa samun ya ayyuhal ladzina aslamu ba ko ya ayyuhal muslimun ba. Ya ayyuhal ladzina amanu su ne suka samu sharaf, ma'ana daraja na Allah ya yi mukhatabar su.
Na'am. To. Allahu akbar. Ba mujarradin imani ba.
A ba mujarradin la Allah ya ayyuhal ladzina amanu.
A wato ba mujarradin musulunci ba.
Shi yasa idan ka duba suratul Anfal, Allah yana cewa innamal mu'minun alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum.
Na'am. Allahu akbar.
Ba kowa ba ne mumini Allah ya ce. La, al mumini, mumini shine allazina idza zukira Allah, wanda idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, zukatansu za su zai karkata, tsoraci Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Allahu wajilat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan makyarkyata.
Wajilat qulub. Allah nazzala ahsan alhadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Saboda haka a nan Allah yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, zukatansu zai rawa, ya tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha.
Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Duk mutumin da aka masa wa'azi bai ji wani abu na karuwar imani ba, ya tuhuma kansa. Ma'ana bai kamo hanya na cewa ya zama mumini ba, bai kama hanyar ba.
Akwai matsala. Na'am.
Sifofi ne Allah yake jerowa, ma'ana ba imani ba wai magana ba ne a harshe, shi ne yake kawo, Allah yake ba da wannan misali.
Sai an yi aiki.
Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Imanin su zai karu, sawan ayoyin na azaba ne ko na rahama ne ko haske ne na annabawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A kowanne daga cikin wa'annan halaye zaka ga imaninsa ya karu.
Allah ƙara samu a cikinsu.
Amin ya rabbal alamin. Saboda imani yana raguwa kuma yana karuwa.
Wannan haka yake.
Imani yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah.
Allahu akbar.
Lokacin da mutum yake ta'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, zaka ga imaninsa yana karuwa.
Allahu akbar.
Idan yana sabo kuma imanin raguwa yake.
Allahu Allahu
Wa ala rabbihim yatawakkalun.
Allahu
Ka duba sifofi, ma'ana kawai ba ma'ana mumini ba zai zama mumini sai ya zama mai tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu.
Ba tawakkali da ƙarfinka ba,
Dogaro ga Allah
ba tawakkali da dukiyanka ba ko sarautanka ko kaɗan.
ko ilimi ko certificate.
Wa ala rabbihim yatawakkalun. Yasa a ƙarshe Allah yake cewa alladhina yuqimuna as-salah. Duk sifofi ne fa na mumini. Ma'ana mutum yana so ya zama mumini, ga sifofin da in ya sifanto da shi za a iya kiransa mumini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alladhina yuqimuna as-salah, masu tsaye da sallah akan lokaci. Yuqimuna as-salah. So da yawa man Sha'ibu zaka ga Muna ta surutu, muna cewa ai Qur'ani ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Arama.
Amma me yake faruwa ne? Mutane suna sallah amma har yanzu babu wani abu da ya canza.
Tsayatakun suna nan.
Yawwa, yuqimuna sala Allah ya ce. Sallah Allah ya shar'anta shi ne saboda ya kai ka ga wani wato manufa.
Wani mataki.
Daga ciki shine ambaton Allah.
Allahu akbar.
Aqimis salata li zikri.
Da zikiri.
Duk mutumin da ya tsaya sallah baya ambaton Allah, ma'ana baya tuna Allah a cikin sallarsa, yana tuna harkokinsa na kasuwa da siyasa, hadafin da aka shar'anta sallah ya haƙaƙo?
Bai same shi, bai haƙaƙo, bai same.
To ya za a yi tanha anil fahsha'i wal munkar ne?
Ba za ta hana shi ba.
Ya wannan sallah ya za a yi ta hana shi alfahsha wal munkar?
Subhanallah. Allah ka tsare mu.
Saboda haka yana da kyau mu fahimci me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ma mu yi sallah.
Allahu akbar. To malam, kana kawo hanyoyin da mutum zai sami yardar Allah.
Na'am.
Ka yi magana akan aiki na ƙwarai. Haka kawo aya innal ladhina amanu wa amilus salihat har da ƙarshe dai
Wa ala allazina yuqimuna salata wa ma kama wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan.
haqqa. Allahu akbar.
Wa'annan su ne mu'minai haqqan na ƙwarai.
Allahu akbar. Allah ka samu a cikin su.
Lahum darajatun inda rabbihim. Alkawarin da Allah ya musu kenan.
Allahu akbar.
Inda rabbihim, inda, ba wurin mutane ba, ba dole ba ne mutane su zaga daraja da daraja.
Allahu akbar. Amma Allah yana da Allahu akbar.
A wajensa kuma shine manufan ai.
Allah ka samu a cikin.
Lahum darajatun inda rabbihim.
Allahu akbar.
Lahum darajatun wa maghfiratun wa rizqun karim.
Allah ka samu a cikin wannan.
Saboda haka wannan yana daga cikin hanyoyin da mutum in ya bi zai iya zama mumini. Ba don komai ba ne na kawo wa'annan bayani, saboda muna magana ne akan yaya za a yi mu samu yardan Allah.
Yardar Allah.
Sai na ce innal lazina amanu wa amilu salih.
Wa amilu salihat.
Kada mutum ya zai cewa amanu wa amilu salih shikenan.
Na.
La la, gafa yadda la la amanu wa amilu salih.
Aiki ne ƙwarai, wato jajajir. Allahu akbar.
La ta ulaika hum khairul bariyya.
Allah ka samu.
Wa'annan su ne fiyayyun halitta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dama abin da Allah yake buƙata kenan, ka yarda da shi, kuma ka zama mai amfanan kanka da kuma amfanan da halitta gaba ɗaya.
Allah ka samu, Allah ka samu cikin su. Na'am.
Allah yake cewa jaza'uhum inda rabbihim, wa'annan mutane shine jannatu adn, alkawari na farko kenan.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ya musu alkawarin aljanna. Me kake nema?
Allahu akbar. Shine ka
To abin da yafi wannan shine radiyallahu anhum wa radu an.
Allahu akbar.
Allah na ce wa ridwanun min Allah akbar min na'imil janna.
Akbar. La ilaha, la ilaha illallah.
Radiyallahu anhum wa radu an.
La ilaha illallah.
Yana daga cikin hanyoyi da mutum zai iya samu yardan Allah.
Allah ka samu a ciki.
Sanya daga cikin abin nan hanyoyi, Malam Shu'aibu, na samu yardan Allah, mutum ya zama mai riƙon gaskiya.
Na'am. Gaskiya.
Gaskiya ƙwarai kuwa.
Na'am.
Daga cikin sifofi na annabawa gaba ɗaya ko?
Eh, ƙwaran gaske.
Ƙwarai kuwa. Daga riƙon gaskiya da riƙon amana haka.
Allahu akbar.
Gaskiyan nan kuma ya kasu kashi-kashi. Akwai gaskiya tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Akwai gaskiya tsakaninka da sauran halittu.
Allahu akbar.
Kada mutum ya yaudari kansa. Allah shi muttali ala sara'ir, Allah shi ya san abin da yake tafiya da ya dawo a zuciyarka. Ma'ana kada ka yaudari kanka. Shin da gaske ne wannan abu da ka sa a gaba kana nufinsa hakan ne?
Ko yaudara ne?
Ko yaudara ne kai kanka, ma'ana ko da mutane ba su sani ba, Allah ya saboda haka ya zama gaskiya tsakaninka da Allah.
Allah ya sani ƙwarai.
Ka riƙe gaskiya tsakaninka da Allah.
Allahu akbar.
Sannan gaskiya, riƙon gaskiya a yanayin rayuwarka da zamantakewarka da mutane, sawa'an iyayenka ne ko kuma abokananka ko malamanka ko 'ya'yanka ko iyalanka da sauran halittu gaba ɗaya ma, ko kafirai ne ma, ka zamo mai gaskiya tare da su.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu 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 akbar.
Gaskiya kima ce, wato hali ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta annabawansa da bayinsa na ƙwarai da su.
Na'am. Na'am. Malam, an nuna mun lokacin 'yan mintocin sun zo ƙarshe, amma zan so ko da a gurguje ne kaɗan dunkule mana hanyoyin da mutum zai bi ya sami yadda Allah. Ka yi magana akan imani da tsoron Allah, wato aiki na ƙwarai.
Na
Yanzu kana magana akan gaskiya, to ban san me zai biyo baya ba,
Abin da zai biyo baya man Shu'aibu shine akwai ƙwarai.
amma akwai dalili akan wannan magana da ka faɗa?
Allah yana cewa qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an.
Allahu akbar. Ka zo wajen.
Hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan shine ranar da masu gaskiya gaskiyansu zai amfane su ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar. Allah ka samu a cikinsu.
Sai kaga ƙarshen sa bayan aljanna Allah zai yarda da su.
Allah ka samu a cikinsu.
Sannan hanya na kusan ƙarshe shine kula da sallah da kuma yawan ambaton Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratu Taha, yana cewa min ana illaili fasabbih wa atrafan nahari la'allaka, a wata ƙira'a turda, ƙira'ar Kisa'i kenan da kuma Shu'ba, su sun karanta shi la'allaka turda.
Na'am. Tarda. Na'am. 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 Madadin la'allaka tarda.
Eh, la'allaka tarda ma'ana Allah zai maka kyautan da har sai ka yarda.
Na'am, kai tarda anta bi nafsika.
Tarda, turda kuma yawwa yawwa, turda kuma har ka samu yardan Allah, ma'ana turda na fa'il din a nan Allah ne.
La ilaha. Tawjihul qira'at kenan akan kalla.
Ai ko Allah har Allah ya yarda da kai, kuma in ya yarda da kai kuma kaga zai baka, ma'ana zai baka duk abin da kake so.
A shi kenan an gama kuma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Sannan kuma akwai wata aya har yanzu shine da yake magana, ma'ana hanya daga cikin hanyoyin samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala shine tsoron Allah.
Allahu akbar.
Allah yana cewa wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda.
Allahu akbar. Allahu akbar. Yarda. Ka zo wajen.
Saboda haka ya zama mutum mai tsoron Allah, tsoron Allah da zai sa yu'ti malahu yatazakka,
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
ya riƙa sadaka da abin da Allah ya bashi, ya tazakka, yana neman tsarkaka.
Allahu akbar.
Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, wai ba yana yi ba ne saboda wani ya masa abu ya mayar masa, a'a, saboda neman yardan Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi ne la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allahu akbar.
Shi yasa Allah yake cewa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala, neman yardan Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ce wala sawfa yarda.
Allahu akbar.
Saboda haka akwai banda wannan za a iya samun wasu ayoyi da wasu hanyoyi da za a bi a samu yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Da fatan Allah ya yarda da mu gaba ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi. Lallai masu kallon mu da sauran mu sai dai a yi haƙuri a wannan shiri da yake abin ya haɗa biyu, ga Ƙur'ani gangaren na Alƙur'ani, Allah ya yassara Alƙur'anin, sannan kuma mutakhassis fi tarbiyya, da haka abubuwan dole za a yi ta jin fa'idoji da istilahat da luggogi, wato masha Allah. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sannan muna godiya ga ɗan uwanmu abokin wannan shiri namu Malam Yusuf Manzo. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Masu kallon da sauran mu duka duka nan za mu tattara ina mu ina mu ban kwana da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta.
Amin ya rabbal alamin.
A madadin ni kai na Shu'aibu Salihu Zaria da bakon shirin namu Malam Yusuf Manzo, muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi a mako mai zuwa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah samadu, kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi, mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.